Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarin namu mai suna Gidan Aro. Mallakar Samina Aliyu. Ni Zainab A. Baba, abokiyar hirarku, kuma ni zan karanta muku shi. Wannan shine karo na farko da za mu karanta labarin Samina, kuma muna fatan Allah ya sa ya zo mana da darussa masu inganci. Na san dai ba za a rasa nishaɗi ba, ba kuma za a rasa sarƙaƙiya ba. Daga jin sunan labarin, wato Gidan Aro. Da fatan za ku kasance da ni. Abuja, Nigeria. National Police Headquarters, Criminal Investigation Department, CID. Cikin ƙwarewa da sanin makamar aikinta, budurwar mai kimanin shekaru 29 ta ci gaba da kwararo bayanai, tana mai nuni da farin allo wanda hasken kwan wutan projector ta haske shi. Ko ba a faɗa maka ba, za ka fahimci cewar ɗakin gudanar da binciken manya-manyan ayyuka suke, musamman irin laifin da ya shafi kisan kai, fyaɗe, garkuwa da mutane da dai sauransu. Hoton wani matashi ne na'urar ta hasko, yana kwance kamar bai numfashi, ga dukkan alamu babu rai a tattare da shi. Ko ina na wajen a kewaye yake da doguwar igiya mai launin ruwan ɗorawa, jikin igiya an rubuta "Restricted Area" da manyan baƙaƙe. Budurwar ta ƙura hoton idanu, wanda ya bayyana babba a gabansu, kasancewar da na'urar projector aka hasko hoton. Ta matso sosai, tana mai rage girman idanunta tana kallon hoton. A hankali take furta, "Da hannun hagu ya riƙe bindigar. Direction ɗin da bindigar ta kalla bai kamata harsashin ya sami ƙirjinsa direct ba. Ya kamata harsashin ya samu haƙarƙarinsa ne kafin ya ratsa cikin ƙirjinsa. In dai har da hannun da aka samu bindigar a ciki ya harbin." Wani matashi mai kimanin shekaru 32 ya taso yana ƙarasowa kusa da ita, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan sandan da ke gudanar da binciken a madaidaicin zauren gudanar da binciken. Hannayensa sakale cikin aljihun wandonsa, idanunsa na ga hoton yake furta, "Well done, Agent Malika. But wani hanzari ba gudu ba. Ba kya tunanin idan mutumin nan ya kasance bahago, zai iya karkata hannunsa har harsashin ya iso daidai tsakiyar ƙirjinsa ya huda shi?" Karkatowa Malikan tai tana duban wanda ya maganar. Kafin ta taɓe baki ta ce, "Ba ni da tabbaci, Inspector Asad, amma hakan nake tunani." Bata kai aya ba wata murya ta katse su tana faɗin, "Oh, shut up." Gaba ɗaya suka jiyo suna dubansa. Kusan tun shigowarsa ɗakin kansa a ƙasa yake, sai aikin murza zobensa da ke makale a yatsansa guda, wanda yin hakan kusan ya zame ɗabi'arsa, musamman idan yana nazarin bincike. Ya ɗago kai yana duban su. Kalan da ke sanya ta daburce ta rasa me take ciki, tunaninta duk ya sakwarkwace, shi yake jifanta da shi. Kafin ya ce, "Tunani ma kike yi, ko kuwa kin tabbatar?" Kasa furta komai tai, sai yin ƙasa da idanunta da tai. Hannayensa biyu sakale cikin aljihun wandon jins ɗinsa. Yana tsaye gabanta yayin da yake iya hango tsakiyar kanta, saboda ratar tsaho da ke tsakaninsu. Cikin muryarsa da ke tsananin kashe mata jiki laƙwas, wanda yake sanya ta ta manta gaba ɗaya mai take ciki, ya so mafurta, "We are investigating a murder here. In case you forgot, there is nothing like you thought. Everything here must be known. You must know. I want results, not assumptions. Kin fahimta?" Ya kai ƙarshe yana kwanto da fuskarsa kusan nata. Idanunsa da suke matuƙar firgita ta dab da nata. A hankali take jinjina kai cikin yanayi na ɗan daburcewa. I'm sorry, Inspector sir. I don't need your apology. Just do your work correctly, or else you will be kicked out of this team." Yanda yake magana cikin tsananin zafin rai zaka fahimci ransa a matuƙar ɓace yake. Mutumin da ke tsaye gefen Malika ya ɗan girgiza kai kaɗan kafin ya ce, "But," katse shi da faɗin, "What do you mean, but? You know me quite well, Asad. You know I hate incompetence and I easily get irritated by people like her around." Asad ya ɗan shafi kansa kaɗan don ya san wane ne abokin nasa da kuma yanayin da yake ciki. "Ma'azam, ka kwantar da hankalinka mana. Kawai na ce maka ka bi ta a hankali ne." "Oh, da gaske? Da gaske, Asad? Kana nufin na zama mai tsanani kenan? To bari in tuna maka wani abu idan ka mance. Mutuwar ƙanwata muke bincike a nan, Asad. An samu gawar ƙanwata tare da wannan ɗan ta'addan. Sannan kana gaya min cewar in bi komai a hankali. Ƙanwata, Asad, ƙanwata guda ɗaya ita kaɗai jallin jal. An kashe ta ba tare da laifin komai ba. Wani ya kashe ta, Asad. Sannan na kasa aiwatar da komai ko don waɗanda suka kashe ta su biya abin da suka aikata. Ka faɗa min, a haka kake ce min na nutsu? A haka ne kake ce min na cika tsanani? A haka kake ce min in kwantar da hankali na, Asad?" Ya ƙarashe cikin tsananin ɗaga murya, gashin jikinsa yana mimmiƙewa. Ɗakin ya shiru sai hucin fitan numfashin Ma'azam kake ji. Cikin rarrabewa kalma ya ci gaba da faɗin, "Idan har bata cancanci aiki a wannan tim ɗin namu ba, ƙofa a buɗe take." Cikin zafin nama Asad ya katse shi da faɗin, "To amma wanda ya kashe ƙanwata ka shi ma ya mutu. Ya kashe kansa bayan ya kashe ta. Haba Ma'azam."
Ya ƙarasa jikin ƙaton allon ya shiga nuna yana faɗin, "Duba, duba nan ka gani. Kalli nan, inspector. Ya kashe kanshi bayan ya kashe ta. Bindiga ɗaya ya yi amfani da shi. Ga shatin hannunsa na a jikin bindigar an samu. Duk iyakacin binciken da za a yi an yi Ma'azam, amma babu wani abin da yake canzawa. Har yanzu ba mu gano komai ba, saboda ba mu da wani dalili ko hujja. Amsa ɗaya muke so mu samu a ƙarshe, shine mutumin nan ya kashe kansa bayan ya kashe Ikram. Sannan ina ga ya kamata mu saki mutumin can da muke tsare da shi a cikin ɗakin horo. Babu wani amfanin riƙe shi a nan." Wani irin duba yake wa Asad da idanunsa da suka gama rinewa zuwa ja. Lokaci guda yake jinjina kai kafin ya miƙa hannu saman tebur ɗin da ke gefensa ya ɗauko ƴar ƙaramar bindigar piston. Cikin tsananin huci yake furta, "Zan tabbatar muku da cewar wannan mutumin ba shi ya kashe kansa ba. Wani ne ya kashe shi." Ya maganar yana nuna Asad da bindigar, zuciyarsa na kuma ta farfasa. Malika ta kame baki, idanu a warwaje take duban Asad da Mu'azzam. "Sa, me za ka yi? Don Allah kar ka yi." Malika ta yi magana cike da tsoro. Sai dai ko kallo bata ishi Mu'azzam ba balle ya amsa mata. Nuna bindiga ya daidai saitin ƙirjin Asad. Yana kallon sa yana huci kamar mai shirin ɗana harsashi. Lokaci guda kuma sai ya karkato da bindigar saitinsa, ya saka ta a kirjinsa. Bindigar tana riƙe ne a cikin hannun hagunsa, kasancewarsa ba hagu. Bai daina sakin huci ba, yana riƙe da bindigar, idanunsa tar akan fuskar Asad. Malika ta kuma zaro ido waje ganin Mu'azzam ya yi pointing ɗin kansa da bindigar. Cikin tsananin dabircewa take girgiza kanta tana ƙoƙarin rintsa idanunta. Dan gani take kamar ɗana ma kansa harsashin yake da niyya. Ɗaya mutumin da ke zaune a saman kujera, wanda shine cikon na hudunsa a cikin ɗakin, wanda ya ɗan fi su gaba ɗaya a haife, don shi zai kai kusan shekaru 39. Sai a sannan ya taso ya ƙaraso inda suke tsaitsaye. Ya isa jikin Allah yana nuna hannun mutumin da yanda ya riƙe bindigar ya ɗana ma kansa harsashi a cikin hoton. Kafin ya kai kaito yana duban Mu'azzam da ke riƙe da bindigar, ya nuna kansa daidai yanda wannan mutumin yayi. A hankali ya saki murmushi yana mai jinjina kaifin tunani da jajircewa aiki irin na Mu'azzam. Riƙe bindigar nan da ya so yake tabbatar musu cewar mutumin nan ba shi ya kashe kansa ba kamar yadda ya bayyana musu a cikin hoton. Wani ne ya kashe shi, sannan ya saka bindigar a cikin hannunsa. Dan idan ba haka ba, babu yadda za a yi harbi kansa a wannan position ɗin. Tafa hannunsa mutumin ya shiga yana furta, "Impressive. Bravo, Officer MA Gamji." Ya yi magana yana mai tafa hannayensa lokaci guda yana duban Mu'azzam. Asad ma ya kai dubansa ga hoton yana kallon yadda mutumin ya riƙe bindiga, sannan ya kai dubansa ga Mu'azzam. Ko shakka babu wannan riƙon bindigan saka masa akai, sannan ya tabbata ba shi ya harbi kansa ba. Jinjina kai Asad ya murmushi akan fuskarsa yake duban aminin nasa. Lokaci guda ya ƙaraso gabansa kafin ya ɗaga hannu yana sara masa alamun jinjinawa. Ofisa Malika ma irin murmushin ne ta ji ya kubce mata cike da jin daɗi, don har ta fara tunanin idan ba su samu komai a cikin wannan kes ɗin ba, watsi za a yi da binciken, kuma ba za ta samu lokacin da take so ta samu don kasancewa da Mu'azzam ba. Don saboda son kasancewa tare da shi ne yasa ta yi yanda ta yi aka saka ta a cikin wannan kes ɗin. A hankali mutum ya zare bindiga daga hannun Mu'azzam yana mai furta, "Well done, Mu'azzam. Har na fara tunanin idan ba mu samu komai ba, komai zai iya faruwa, za a iya rufe kes ɗin." Sai sannan Mu'azzam ya dube shi ya sara masa kafin ya ce, "Ka yarda da ni, Yusuf. Babu wanda ya isa ya rufe kes ɗin nan har sai na kai ƙarshen komai. Na yi alƙawari. Alƙawari ne da na ɗauka wa mahaifiyata da ke kwance cikin tsananin jinya, wadda bata ma san ‘yarta ta mutu ba. Wacce duran da ta farka daga wannan jinyar nata, za ta farka ne ta tadda babu ‘yarta, babu Ikiram." Ya ƙara shi wani irin gumi na karyo masa tun daga kan sumarsa har zuwa karan hancinsa da ya dace da kyakkyawar fuskarsa. Lokaci guda ya ci gaba da furta, "Yanzu duk da muka fahimci abu guda ni da ku, zan sa wancan shegen ya magana." Daga haka cikin sauri ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Asad bi bayansa yana kiran sunansa, amma ina, ko zarafin tsaya bai samu ba balle ya amsa shi. Yana iso ya buɗe ƙofar ɗakin binciken ya shiga ciki, sai dai yana shigewa mai da ƙofar ya danna mata mukulli, yanda Asad ba zai iya shigowa ba. Girgiza kai kawai Asad ya dan ya san waye abokin nasa idan ransa ya ɓaci. Wani mutum ne zaune a kujera cikin ɗakin binciken. Mu'azzam ya ɗebi lokaci yana dubansa cikin tsananin tsimewa, yayin da shi kuma yake murmushi yana shafa haɓarsa. Cikin murya da tafi kama da na 'yan ta'adda yake furta, "Ofisa MA Gamji, ba za ka ji komai daga gare ni ba. Zai fi kyau idan ka sake ni na tafiya ta, don idan ba haka ba zan iya shigar da ƙara akan ka ajiye ni a police station babu wani dalili." Cikin takunsa irin na cikakkun maza da suka sha tirenin suka ƙoshe soma takowa, hannayensa dafa da belt ɗin wandonsa. Sai da ya ƙaraso har gaban mutumin sannan ya zauna a kujera mai fuskantar shi. Zoben da ke hannunsa ya cire ya waina akan tebur ɗin da ya raba tsakaninsu da mutumin. Sai da ya kan kusan su uku kafarsa ɗaya akan ɗaya, kamar ba zai ce komai ba, har lokacin idanunsa na kan zoben da yake ta waina akan tebur. Mutumin ya kuma murmusawa kafin ya ce, "Mr. Officer, idan kana tunanin zaka ji wani abu daga wurina kayi kuskure." Jage katse magana ta ce sakamakon ganin hoton da ya aje masa akan tebur. "Zan ƙara tambayar ka a karo na ƙarshe. Ka gaya min duk abin da ka sani akan wannan gayan."
Ma'azam ya ƙarashe yana mai matso da fuskarsa kusa da mutumin. Yatsarsa manuniya yana kan hoton yana nunawa. Ƙuri mutumin ya yana dubansa, kafin ya saki murmushi kaɗan ya ce, "Ba za fa ka ji komai daga gurina ba, Mr. Officer." Wata irin zabura Ma'azzam ya yi, ya fatali da tebur ɗin da ya raba tsakaninsa da mutumin. Ya finciko wuyan shi ya haɗa shi da bango ya matse shi yana mai ci gaba da huci. "Ban zo nan da ne wasan game da kai ba. Yanzu ka faɗa min. Ka faɗa min me ka sani a kan shi. Wane ne shi?" Mutumin da ya ji matsa idanunsa suka firfito waje, yana neman hanyar da zai shaƙi numfashi ya fitar da kyar. Ya shiga jinjina wa Mu'azzam kai alamar ya sakar masa wuya zai faɗa masa abin da ya sani. Jifa da shi Mu'azzam yana ya rufe hannunsa kafin ya isa gabansa ya duka kaɗan. "Faɗa min," ya faɗa idanunsa akan mutumin. Da kyar mutumin ya ɗan iya miƙewa zaune dirshan a ƙasa kafin ya soma faɗin, "Bai da kowa, ɗan ta'adda ne, bai da kowa a garin nan, sannan ban san daga inda yake ba, amma na san a nan yake harkokin kasuwancinsa." Cikin zaƙewa Ma'azami ce, "Ya aka yi kasan ɗan ta'adda ne?" "Saboda da ni kaɗai yake zama ya hira da bata wuce 'yan mintoci ba." Ya jinjina kai kafin ya ce, "Menene sana'ar tasa?" Girgiza kai mutumin ya kafin ya ce, "Komai ma sana'arsa ne idan har harkar ta'addanci ne. Iyakacin abin da zan iya faɗa maka kenan." Ma'azami kuma gyara tsugunansa, idanunsa na kan mutumin kamar mai tsoron kai ya ɗauki ido ya rasa shi. Kafin ya ce, "Bai da kowa, bai da takamaiman aboki ko wani abu mai kama da haka? Ka faɗa min." "Ai kamar yadda na gaya maka ne. Mutumin nan ganinsa kawai muke ya zo ya sai sigari ya sha ya ƙara gaba. Amma akwai ranar da na ji yana waya kamar da wacce zai aura ne." "Wacce zai aura?" Ma'azzam ya tambaya cikin son jin ya ji komai. Mutumin ya jinjina kai ya ce, "Ƙwarai, wacce zai aura. Duk a wannan daban ni kaɗai yake zama ya hira da ni, ni ma ɗin kuma bai wuce na tsawon minti 3 zuwa 5 ba." Tura masa kujera Ma'azami ya ce, "Tashi ka zauna, sannan ka sanar da ni firar taku." Sai da mutumin ya ɗan furzar da huci kafin ya ce, "Amma ranka ya daɗe, ba za ka bari a aje ni a police station ɗin nan ba ko? Dan ka gani da idanunka, shagona bana sai da komai, bana sai da tabar wiwi, sannan bana sai da ƙwaya. Karan sigari kawai nake sai da, ranka ya daɗe. Dan Allah ka taimake ni kar a ajiye ni a nan. Bana komai wanda ya karya shari'a, na tabbatar maka." "Kar ka damu. Idan muka tabbatar baka wata sana'a da ta karya shari'a, na maka alƙawarin ba za mu aje ka a nan ba. Yanzu ka faɗa min hirar taku ta ƙarshe da wannan mutumin." Sai da ya gyara zamansa kafin ya soma faɗin, "A satin da ya gabata, ya zo ƙofar shagona. Kamar yadda ya saba ya sai sigari kuma na kyauta masa da laita. Kamar koyaushe bai shiga cikin mutanen da suke zama a dabar ƙofar shagona ba. Ya koma gefe ne yana zuƙar sigarinsa. Bayan ya gama shan sigarin ya zo waje na karɓar canjinsa. Dan dama babu canji, na ce masa ya gama sha kafin a samu canji. To tsayuwarsa yana jira na haɗo masa kan canjin na bashi, ya daidai da fara ringin ɗin wayarsa. Ya ciro waya yana amsawa. Cikin maganganun nasa na waya ne na fahimci wacce zai aura yake waya da ita. Ma'azami ce, "Baka ji wani abu game da budurwar tasa ba? Wataƙila ina take, ko kuma wani abu mai kama da haka?" "Inspector, na gaya maka, ni kawai abokin shan sigarinsa ne. Ta ya za a in san duk waɗannan abubuwan?" Murmushi Ma'azami kafin ya ce, "Lallai so kake mu game ko? To na tabbatar maka na san yadda ake yin game ɗin nan. Ni ne ma wanda zan fara wurgo katin." Ya ƙara shi yana ƙara wani zobensa akan tebur ɗin. Lokaci guda yake ci gaba da furta, "Na san baka sani ba, amma na san abubuwa marasa kyau da yawa da kake. Na san criminal record ɗinka. Na san abubuwan da kake aikatawa inda za su kai ka gidan yari ka shafa shekaru da dama. Amma idan har ka bani haɗin kai, zan iyaka ƙoƙari na ga kotu ta sassauta maka. Don haka ina baka shawara, kar ka bari na fara jefa katin game ɗinmu." Ya ƙara shi yana tsaye da zoben nasa da ke faman waina akan tebur ɗin da yatsansa guda. Murmushi mutumin yana mai jinjina kai, don ya san sana'ar ƙwayoyi da yake yi zai iya kai shi gidan yari. Ya yi ƙuri yana kallon Ma'azam wanda babu alamun tsoro a tattare da shi. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Ina buƙatar tsaro." Ma'azam ya masa ƙuri yana kallonsa, kafin ya ce, "Ka san wani abu kenan." Ya yi magana yana jinjina kansa yana kuma tabbatarwa da plan ɗinsa yana aiki. Gyara zamansa ya haɗi da ɗora ƙafa ɗaya kai ɗaya har lokacin fuskarsa tana kan mutumin. Ya ce, "Ni na sani, na san ina kan daidai." Shi ma mutumin ƙuri ya masa yana kallonsa, kafin ya ce, "Amma dai ina buƙatar tsaro, inspector." Ma'azami jinjina masa kai yana mai furta, "Karka damu, za mu baka tsaro a nan, na maka alƙawari. Kawai ka gaya min abin da ka sani." Ya jinjina kansa a hankali idanunsa akan Ma'azam, sannan ya tura hannunsa a cikin aljihun wandonsa ya ciro wata 'yar ƙaramar takarda a nannaɗe. Lokaci guda ya miƙa Ma'azam yana faɗin, "Wannan zai iya amsa maka tambayoyinka. Duk abin da kake so ka sani game da mutumin nan." Ma'azam ya sa hannu ya karɓi takarda yana warwarewa. Adres ne na gida a jiki. Ya ɗago yana duban mutumin da alamar tambaya. Shi kuma ya jinjina masa kai yana faɗin, "Ka je wannan adres ɗin, za ka samu amsoshin da kake nema." Ma'azam ya miƙe tsaye yana juya adireshin da yake a garin Suleja. Bai kuma ce da mutumin komai ba, ya sa kai ya fice kamar zai kifa ƙasa.
Mutumin yana kiran shi yana faɗin yaushe za a sake shi ya tafi gida. Ina, ko zarafin juyawa Ma'azam bai ba, balle ma ya amsa masa. Yana fitowa ya tada Asad yana jiransa. Cikin sauri Asad ya take masa baya yana faɗin ina za su je. Bai tsaya amsa Asad ba har sai da suka ƙaraso inda motocinsu suke. Ya dubi Asad ya ce, kai za ka yi tuƙi. Asad ya ce, zuwa ina? Takardar da ke hannunsa ya ɗan warware ya nuna masa. Suleja. Asad ya maimaita a hankali kafin ya girgiza kai kaɗan yana mai cafke mukullan da Ma'azam ɗin ya jeho masa. Muna da wani mission ne, inspector, cewar Asad da ke ƙoƙarin yi wa motar ki. Idan mun je za ka gani. Ma'azam ya bashi amsa yana mai kuma duban takardar da ke hannunsa. Malika da tun fitowarsu take hangen su, ta nufo wajen cikin sauri, amma sai dai bata cin musu ba. Cike da takaici take cizon baki kafin ta koma cikin ginin. Suleja. Wata mata ce zaune a tsakar gida tana tsintar wake. Yara guda biyu maza zaune a gefenta akan tabarma suna cin abinci. Ɗaya ba zai gaza shekaru 12 ba, ɗayan kuma ba zai gaza 9 ba. Sai cin abinci suke hannu baka hannu ƙwarya, alamun yunwa ta ci su ta cinye. Sadiya, Sadiya, ke Sadiya! Matar ta faɗa daga inda take zaune tana tsintar wake. Ganin wacce ta kira ɗin bata fito ba ya sanya ta yin kwafa tana mai gyara zamanta akan kujerar, haɗi da daidaita zaman farantin waken da ke kan cinyarta. Kar Allah ya sa ki fito daga cikin ɗakin nan. Idan yunwa ta azazzale ki ai za ki fito. Ke kanki ne faro fasa aure ne? Ai ki abin ma ki gode wa Allah. Da yanzu kin je kin auri wanda ba a san danginsa ba. Wa ya sani ma ko ɗan ta'adda ne, ko ɗan fashi da makami, ko kuma ma ɗan garkuwa da mutane. Ki gode wa Allah baki da rabon shan wahala ne ma, tun daga shi har an fara shagulgulan biki, ɗaurin aure ne kawai ya rage aka neme shi aka rasa. Allah ne kaɗai ya san shi ɗin wani irin mutum ne, don ko danginsa ba mu taɓa gani ba sai wannan kawun nasa. Da yanzu kin aure shi ɗin Allah kaɗai ya san irin masifar da zai janyo miki. Ke da danginki sai dai ki rayu kamar kina gidan aro ne. Ta ƙarashe tana bushe waken da ke kan farantin. Tana busar waken ta ci gaba da furta, ni duk ba ma wannan ba. Uban bashin da muka ci na fitar biki ne ma ya tsaya min a wuya, da yanda za mu kwashe da ɗimbin mutanen da ke bin mu bashi. Oh, Allah dai ya fidda mu. Bata ji sallamar ba, sai dai muryar matar da ta jiyo tana furta, ƙwarai kuwa uwa ne. Gara ki nemo hanya tun wuri, don yau ba zan fita daga gidan nan ba sai kin lale min kuɗi na cas. Yo ai ba ni na ce ki bikin ƙarya ba. Har da wani cewa wai ɗan gidan babban kusa ne a ƙasar Amurka yake za ta aura. To maza maza idan ma guduma ne ba kusa ba ki fito min da kuɗaɗe na, yanda suka shiga haka za su fita. Ehe, ta ƙarashe tana wani irin jijjiga. Mata mai tsintar wake ta saki murmushi wanda Hausawa ke cewa ya fi kuka ciwo. Ta bawa ke ce tafe, ƙaraso ki zauna mana ga wajen zama. An ƙi a zauna ɗin, na ce ba za a zauna ba. Yoni na ga wajen zama ne a nan? Haba ta bawa, don Allah mu shiga ɗaki sai mu maganar. Ba zan shiga ba, Tabawa ta faɗa tana fatali da farantin waken da matan nan ke tsinta. Aiko sai cikin abincin da yaran ke mamuƙa. Wani irin kuka ƙaramin ya fashe da shi yana birgima, yana faɗin shi sai an biya shi abincinsa da aka ɓata. Lallai fa, masu saurare, wannan labari yana ƙunshe da sarƙaƙiya kala-kala. To ko yaya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.